Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da taskar al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. ‘Yan uwa, mun kawo muku wannan al'amari ne a daidai wannan lokaci da ake buƙatar addu'ar ku, domin jarumin nan na shirin fina-finan Hausa wanda aka fi sani da Shehu Hassan Kano, wanda wasu suke kiransa da Tandarkin Kano. To fa a yanzu haka yana kwance cikin yanayi na rashin lafiya. A dalilin haka muka ga dacewar, tunda dai shi mutum ne na mutane ko da a ɓangaren shirya fina-finai. Kazalika ko da su kansu 'yan fim ciyaman suke kiran shi, domin shi babu ruwan shi kuma kowa nashi ne. Kuma kamar yadda kuke ganin sa yake aiwatar da fina-finansa cikin barkwanci da nishaɗi, haka yake a zahiri. Shehu Hassan Kano dai, kamar yadda kowa ya sani, Tandarkin Kano ya kasance fitaccen jarumi wanda aka dama da su tun a baya kuma ake damawa da su a halin yanzu. Kazalika yana shirye-shirye a gidajen rediyo, musamman shirin barkwanci a gidajen rediyon mu daban-daban, wanda dukkan waɗanda suke bin sa sun san yadda yake gabatar da irin program da shirye-shirye. Kazalika Shehu Hassan Kano, kamar yadda kowa ya sani, yana gabatar da tallulluka da ya shafi na kamfanonuwa da wasu gurare idan an bashi domin tallatawa. To yanzu dai ana bincikar wato fayil ɗinsa. A halin yanzu dai yana fama da rashin lafiya wanda yake buƙatar addu'ar bayin Allah. Shi yasa muka ga dacewar bari mu kawo muku wannan domin ku san halin da ake ciki, domin kuma ku sa bakunan ku masu albarka domin taya shi addu'ar Allah Subhanahu wata'ala ya ba shi lafiya, ya kuma tashi kafaɗunsa, ya kuma wadata gangar jikinsa da ƙosasshen lafiya, ya tashe shi cikin salama da sawaba. Addu'ar ku tana da matuƙar muhimmanci, domin ba a san addu'ar wanda Allah Subhanahu wata'ala zai karɓa ba. Don haka dai jaruminku yana kwance kuma yana buƙatar addu'a daga gare ku. Da fatan za ku sa bakunanku masu albarka wajen roƙa masa Allah ya ba shi lafiya, ya tashi kafaɗunsa kamar yadda muka ambata a baya. Allah ya Ubangiji, mu kanmu da muke raye kuma muke cikin ƙoshin lafiya, ka wadata lafiyanmu, ka jiƙan dukkan waɗanda suka mutu, ka kuma kai rahama izuwa kabarinsu. Amin summa amin.